Wasu al'ummomin yankin Zangon Kataf ɗin da ke kudancin Kaduna dai sun ce harin 'yan bindigar na daren Asabar hari ne na ramuwar gayya, sakamakon harbin wani Bafulatani da ake zargin wani jami'in tsaro ya yi lokacin da takaddama ta ɓarke tsakaninsu. Wani mazaunin garin Zangon da ya nemi mu saka sunan shi ya ce yanzu haka dai suna cikin dokar hana zirga-zirga.
To abin da ya faru, kasan jami'an tsaron suna ajiye irin yaran nan, irin 'yan sintirin nan, vigilante akan hanya, su kuma suna rumfa suna zaune, sai da kiyar mafulata nan. Daga gare takaddama ta taso, shi kuma wannan mabu'in na zuwa sai kuke dan bindiga. Ya harbi yaron nan, wasu ya harbi dan uwan shi, dan uwan aikin shi a cinya. Duka ɗibe su an yi asibiti da su.
To amma yanzu ya zuwa yanzu a wani hali ake ciki?
Kan hanya ne dai an sa kofi, za ka sauri suna sintiri a moto da mashina, amma muna ma cikin koshin lafiya.
Ƙungiyar Kiristoci wato CAN a jihar Kaduna ta ce harin ya tada mata hankali saboda a da ta ɗauka wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga ta riga ta tafi kenan. In ji shugaban ƙungiyar Rabaran Joseph John Hayab.
A jiya mun samu labari da cewa 'yan bindiga sun shigo unguwan Wakili da ke Zangon Kataf Local Government, sun kashe mutane da yawa. Da farko an gaya mana mutane 10, amma wani lokaci kuma mun ji kamar mutane sun kai 18. To tun da babu da cikakken bayani akan mutane nawa, an dai sani an kashe mutane, an ji wa wasu rauni, an kuma kona gidaje. To wannan abin ya zama da bakin ciki domin muna tunani da cewa kashe-kashen nan ya daina, sai gashi kuma an dawo. Shin siyasa ne? To in siyasa ne, mai ya haɗa ɗan kauye da siyasa da neman gwamna ko neman wani matsayi? In kuma ana so a tsorata mutane ne, to ina amfanin ka tsorata mutane an zaɓe ka, to wa za ka shugabantar shi? To wannan ya zama mana da damuwa da bakin ciki.
Masani kan harkokin tsaro Manjo Hashin Kwamitaya ya ce akwai abubuwan da ka iya ɗaukar hankalin al'umma game da wannan hari na ramuwa.
Wannan al'amari ne mai sarƙaƙiya matuƙa, domin su waɗanda za su kai farmaki na ramuwar gayya, za ka yi duba da cewa to wa za su kai wa farmaki. Dole duk wanda zai shirya akan wannan al'amari ya alakanta shi da siyasa, musamman a daidai lokacin da ana ƙoƙari ne a lallaba a samu a yi zaɓuka lafiya a gama lafiya. Sa wannan dokar ta bacin da aka yi yanzu zai iya sa mutane su yi fargaba, su ce to dama ana neman dalili ne na a hana mutanen da ke wurin su fito su yi zaɓe. Saboda haka dole ne gwamnati sai ta yi da gaske kuma ta tabbatar da an dawo da zaman lafiya a wannan yanki a cikin ɗan takaitaccen lokaci, a samu waɗanda suke da hannu a ciki kuma a hukunta su, tunda an riga an san inda asalin tushen abin yake.
Shugaban ƙungiyar Kiristoci a jihar Kaduna, Rabaran Joseph John Hayab, ya ce akwai buƙatar gwamnati dai ta ɗauki matakin gaggawa game da wannan batu.
Kira da muke shine hukumar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, wannan kisa ya zama wajibi a nema suwa suka yi shi, a kama su, a gudanar da su a gaban kotu. Ba zai yiwu kawai kowane lokaci mutane suna kwance a gidajensu wasu zo su kashe su kuma su tafi a kasa kama su ba. Idan an yi wannan ya nuna kamar ba mu da shugabanci ko kuma ba mu da gwamnati, ba mu da jami'an tsaro. Ya kamata lokaci ya yi mu gawa juna gaskiya. Ba addini, babu wata al'ada da ta koya mana ko za ta goyi baya ka kashe wani.
Har zuwa lokacin da nake haɗa wannan rahoto dai gwamnati bata fitar da adadin mutanen da aka rasa ba. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce ta duka wajen ganin ta tsamo waɗanda ake zargi da kai wannan hari.